Haila na ƙara dawa, ni ne Sirrin Rasulullah wanda aka fi sani da mai turakar Yasin. Nake ɗauke muku da sirri na Yasin. Sakamakon jama'a suna bin mu suna magana akan a sake musu sirrin Yasin. To insha Allahu wannan sirrin Yasin ne zan sake. Amma sirrin Yasin ne na game da raddi ga maƙiya ga kuma wanda aka ha'inta. Idan mutum ya zalunce ka ko yana tunanin shi mai ƙarfi ne, wakila kuna tafiyar da al'amuran makaranta ko kai mai harkar makaranta ne, ko kuma ku 'yan Tijjaniya ne kuna tafiyar da harkar wazifa a guri, za ku ga wa'ansu sun zo sun takura muku, suna muku kallon banza, wa'ansu ma su nemi a tada ku daga gurin. To da Allah ka bar su. Idan mutum ya ce zai tada ku ma sai ku ce to za su iya. Sai ka bari sai dare ya yi ƙarfe 12n dare, ka tabbatar kowa ya kwanta, wa'annan wanda kuke husuman da su, tunda dai ba su san abin da ka kulle a zuciyarka ba. Sai ka nemo barkono. Idan ka nemo barkono, to za ka yi wurdin Yasin ne ƙafa ɗaya, ƙafa ɗaya tak za ka yi. To amma duk aya za ka tauna barkono. Da aya za ka tauna barkono sai ka kira sunansa, da aya ka tauna barkono ka kira sunansa. Idan ka je ka kan mubin sai ka ce, ya Allah, wanan nan da yake so ya tashe mu daga gurin nan, ko wane da ya jefe ni, to Allah ka mun maganinsa kafin mutuwar rana da faɗuwa. Ya Allah ka sauke mar balbalin bala'i da masifa, wanda ko iya ɗaura wando ba zai yi ba sai dai a zo a ɗaura mishi. To sai kai hakan nan, bayan ka gama sai kai wurin tabatiya da 313, sai kai wurin ya muntaƙimu 313, sai kai wurin ya jabbaru 313. To sai ka yi fatiya, sai kai kwanciyarka. Waye gari ka nemi baƙin zakara, sai kai sadaka da shi, ka yanka sai a raba wa yara, a yi gumba a raba wa yara sadaka. Insha Allahu ka zuba wa Allah ido ka ga yadda zai yi da shi. Idan a ranar nan bai kwanta ya faɗi ba, waye gari sai ya faɗi, sai dai a zo ana lakuta mar kunu a baki, amma ƙarya yake ya ɗauka da hannunsa kan ya sha. Yawa wando kuma sai dai a ɗaura mishi. Insha Allah wannan sirri mujarrabi ne, mun ba da shi ga 'yan uwa, ba mu ba da shi saboda a yi zalunci ba, mun ba da saboda waɗanda suke reni ga 'yan uwa almajirai. Shi almajiri ɗin ba abin renawa ba ne. Almajiri ya wuce wasa. Da ka taɓa ɗan Tijjaniya a wannan ƙasa ko almajiri, gwara ka je ka rungumi lantarki, yawa ka san abin da ka taɓa. Amma shi almajiri ɗin yana da ƙofofi guda biyu. Mai magana ni ne Sirrin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda aka fi sani da mai turakar Yasin. Lamba ta ita ce 07019971898, 07019971898. Shi almajiri yana da ƙofa biyu, kuma duk ƙofar da ka zo za ka samu shi ne a tsaye. Idan ka zo kada tsiya ne, to za ka same shi a ƙofar tsiyan nan, shi ne yake buɗewa. Idan ka zo da arziki ne, to za ka same shi ƙofar ba da arzikin nan, shi ne a tsaye a ƙofar. Idan ka zo shi ne zai ɗauki arzikin ya baka. To ka gani duk ta inda ka biyo mar ba fita. Yan uwa a kula, wannan sirri ban ba da shi ga wanda zai zalunci ba, kuma ban mu izini ga wanda zai ha'inci wani ba. Wannan sirri mujarrabi ne, mun sake saboda ƙorafi da ake muna, ba ma so a tambaye mu sirri ban ba da ba, shine yasa muka sake ga yan uwa. Amma wannan sirrin ko yau mutum ya jarraba zai wa Allah godiya, mu kuma zai muna addu'a.